Sannan shi kuma Jibrilu ya faɗa wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Kaji yanda wahayi yake zuwan wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To mu ɗauki wa'annan littattafai, dan Allah da haka aka yi su suma? Su ma wayannan da aka ce hadisansa ne, allamahu shadidul quwa, Jibrilu ya kawo masa daga Allah. Ashe ɗan uwa musulmi, ba abin da za mu bauta wa Allah da shi sai wannan abin da Allah ya aiko Jibrilu ya kawo wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka ashe kenan ɗan uwa musulmi, Ƙur'ani shine za mu bauta wa Allah kuma sannan ya biya mu, ɗan uwa musulmi. Don haka fakana qaba qausaini aw adana fa auha ila abdihi ma auha, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan Allah ya ce masa wannan Qur'ani da muka baka, wa innaka latahdi.
Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Siratil lahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Ala ila Allahi tasirul umur.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce in ka tafi da wannan Qur'ani ka riƙe shi, wa innaka lalle kai la tahdi, kana shiryar da mutane ila siratin, zuwa tafarki mustaqim miƙaƙe. Allah yayi bayanin tafarki ce siratil lahi, hanyar Allah ake nufi shine addinin musulunci. Alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, wanda mulkin sammai da mulkin ƙasa duka nasa ne, khalqan wa mulkan wa abidan, halittansa ne, bayinsa ne, kuma mallakansa. Akwai mai jayayya, yan uwa musulmi? Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ala, ku saurara, ilallahi, ai zuwa ga Allah kaɗai tasirul umur, al'amara suke juyawa gaba ɗaya. Wala wiktasara Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama fi tabligi risalati rabbih, da Annabi Muhammadu ya rage ko ya takaita wajen isar da saƙon ubangijinsa, au ballaga ma lam yu'mar bi tablighihi, ko kuma annabi ya zo ya isar da wani abu wanda ba Allah ya aiko shi ba, idan annabi yayi haka, lahalat bihi uqubatu rabbih, da ya azaban ubangiji da ta same shi, kamar yadda Allah ya faɗa mana a suratul Haqqati, yace walau taqawwala alaina.
Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin.
Allah yace walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da Annabi Muhammadu, Allah sa fake faɗa masa haka, ya ƙago min wasu zantuttuka, kuma da ya ƙago su sai ya ce alaina, namu ne mu Allah, kamar yadda aka ƙago hadisai na ƙarya aka ce na annabin ne. To Allah ya ce shi in annabi ya masa haka, la akhadna minhu bil yamin. Allah ya ce in annabi ya mana haka, za mu kama shi da hannun dama mai ƙarfi, summa laqata'na minhu alwatin, sannan sai mu yanke masa lakansa. Wato kun ji abin da Allah zai masa. Fama minkum min ahadin anhu hajizina, daga cikinku in annabi ya ƙago wa Allah maganganu ya jingina wa Allah, idan Allah ya kama shi, daga cikinku babu wanda isa ya ƙwace shi, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Ashe kenan manzon Allah bai ƙago wa Allah komi ba sai abin da Allah ya aiko shi na wannan Alƙur'ani, ɗan uwa musulmi. Sannan kuma Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa mana afala yatadabbaruna alqur'ana am
Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha.
Duk da haka Allah ya ce afala yatadabbaruna alqur'ana, mutane na duniya ba za su lura da alqur'ani ba, a faɗa musu yau, a faɗa musu gobe. Kai, Allah ya ce am ala qulubin aqfaluha, ko an sa kwaɗu ne, an kwaɗuna an kulle zukatansu ne? Allah ke tambaya, ko an sa kwaɗuna? Eh, babu shakka an kulle musu zukata, domin in ba wanda aka kulle wa zuciya ba, babu wanda zaka ce masa Allah ya ce, ya ce maka kai mai tatsine ne. In ba wanda Allah ya kulle zuciyarsa ba, ba wanda zaka ce masa Allah ya ce, ya ce kai Kala Kato ne. ‘Yan uwa musulmi, wannan sai kafiri wanda in da yana musulmi ne. Duk wanda ya faɗa wa Ƙur'ani wannan kalma, muna nanata muku, ya ridda ya bar addinin musulunci. Qul abillahi wa ayatihi.
Qul billahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un.
Yace gaban dogo.
La ta'tadiru qad كفرتم بعد إيمانكم إن يعف عن طائفة منكم تعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
Imana. Annabi ka gaya musu, qul abillahi Allah wa ayatihi da ayoyinsa na Qur'ani wa rasulihi da manzon Allah, don su suka kawo Qur'ani. Kuntum kuka kasance tastahzi'una kuke musu izgili irin wannan. Allah ya ce la ta'taziru, ba ku da hanzarin da za ku kawo. Qad kafartum ba'da imanikum, haƙiƙa kun koma kafirai in ma da kuna da imani. Duk wanda ya ce ƙur'ani kawai ta haƙiran don walaƙantawa, to wannan mutumin ya zama kafiri rannan. Duk wanda ya ce mu alƙur'ani mai tatsi ne rannan in yana musulmi, to rannan ya koma kafiri. Duk wanda ya ce ma mai ƙur'ani an Kala Kato, rannan in yana musulmi, rannan ya koma kafiri. Abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastazi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Ku tuba ku bar irin wannan miyagun zantuka ƴan uwa. Ƙur'ani bai so a gaya masa irin wannan magana. Ƙur'ani littafin Allah ne ƴan uwa musulmi. Ashe kenan Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa mana afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghayri
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Dogo. Afala yatadabbaruna alqur'ana, shin mutane ba za su lura alqur'ani ba? Walau harful imtina'i limtina'i wujuban, da a ce ƙur'ani daga wajen wani Allah yake ba Allah ba, lawajadu fi ikhtilafan katira, da an samu saɓani ba kaɗan ba ma mai yawa in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Amma daga wajen Allah ne babu kaɗan ɗin balle mai yawa. Ƙur'ani babu saɓani a cikinsa ‘'yan uwa musulmi. Ashe kenan ‘yan uwa musulmi a duba, unzuru ayyuhal ikhwatu wal akhawatu kaifa iktalafa ahlul kutubi al musannafa wal muzayyafa. Ku dubi yanda masu littattafai wanda aka wallafa su a bayan ƙasa, kuma littattafai na jebu, ku dubi yanda suke sassaɓawa. Ku shiga midiya ɗin ku gani, ba ma masu ƙur'ani su ya su masu littafi. Wannan ya kawo hadisi, wani malami ya shigo ya ce wannan hadisin ba ingantacce ba ne, wancan ya kawo ya ce wannan hadisi ai ƙarya aka yi wa annabi, gaba ɗaya ma ƙarya aka yi wa annabi. Ku bar su kawai ku dawo alƙur'ani. Wannan shine gaskiya al'amari, shine inda babu saɓani. Ku dubi yadda suka saɓa, ku shiga wannan Facebook da waye tsiyan nan duk ku gani, da midiya ɗin nan ku gani, wannan yayi challenging wannan, wannan yayi challenging wannan. Ku dubi yadda suke sabawa ƴan uwa musulmi. Idan kun ɗauki matsalan nan kama hadasa ala Jalo Jalingo, akwai wani Jalo Jalingo da ya kawo wani hadisi da malaman sunnan da malaman izalan da na Kaduna duk suka zo suka yi ta faɗa, ai bai kamata ya kawo wannan hadisi ba. Jalo Jalingo a Buhari ya gani, a Muslimu ya gani, wai yayi bayani wai iyayen annabi suna cikin wuta, wa iyazu billahi. Ko ba haka yi bayani ba? Maluma suka yi ta shiga, ai kaza kaza, ai bai dace. A littafi ya gani. Ko ku yadda da shi ko kuma ku dawo Qur'ani. Jalo Jalingo gaskiya ya faɗa muku, tunda dai hadisin kuke bi. Ku dubi yadda suka saba malam ƴan uwa musulmi, tsakanin su ahlus sunna da ahlus sunna da kansu, da ahlus turuqi da ƴan dariƙa wa ahlus shi'ati. To su ƴan dariƙa dama can ba su taɓa yadda iyayen annabi suna wuta ba. Ƴan shi'a dama ba su yadda iyayen annabi suna wuta ba. Mu kuma masu alƙur'ani gaba ɗaya ma ƙarya ake yi, gaba ɗaya ma ƙarya ake yi. Mu babu ma wani kauce-kauce, wancan mai duka ƙarya ne, ƙarya ce. Jalo Jalingo ya gani a Buhari ne fa. Ai an ce wani ne ya zo wajen annabi, daga zuwa ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzon Allah iyayena suna ina? Annabi ya ce masa suna wuta. Hankalinsa ya tashi. Manzon Allah ya ga ran wancan mutumin ya ɓaci, ya dagula fa. Sai ya ce a kira shi, aka kira shi ya dawo. Wai da ya dawo sai annabi ya ce da iyayenka da iyayena duk suna wuta. Inna lillahi wa inna, wai manzon Allah ne ya faɗi haka. Manzon Allah ya ce iyayensa suna wuta. Daga Bakara hannasi malam Babu inda Allah ya kawo zancen iyayen annabi. Annabin kawai yayi bayani daga Bakara hannasi. Wasu annabawan Allah ya kawo maganan iyayensu, amma shi annabi sallallahu alaihi wasallama daga Bakara hannasi babu inda Allah ya kama sunan iyayensa, ko ya ce mahaifansa ma babu. Yan uwa musulmi, amma dubiyan da suke sassaɓawa, wala yazaluna mukhtalifina.
ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Malam, in dai littafi za su bi, wala yazaluna, daga nan har kiyama ta tsaya ba za su gushe ba, mukhtalifina, suna sassaɓawa, illa man rahima rabbuk, sai wanda Allah ya ji tausayinsa, to zai bar littattafai masu saɓani nan ya dawo Alƙur'ani, ya zama bai da ƙungiya sai musulunci, ya zama bai da annabi sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, wanda Allah ya ji tausayinsa kenan. Amma su waɗancan, walidhalika khalaqahum, saboda haka Allah ya halicce su. Allah ko ya ce ba zai fasa ba, la'amla anna jahannama, ya ce ni kuma sai na cika wutan jahannama da waɗannan masu saɓani, minal jinnati, daga aljanu, wan nasi, da mutane, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Ashe ƴan uwa musulmi, yaya zaka ce iyayen annabi suna wuta har ku zo kuna faɗa da juna? Wanne ne wane man anzara abawai rasulillahi sallallahu alaihi wasallama? Wane ne ya musu wa'azi suka ƙi wa'azin har suka shiga wuta? Laqad mata abawahu, manzon Allah iyayensa sun mutu qabla an yub'atha, tun kafin a aiko shi a matsayin manzo. Ku kuka ce mana ma shi maraya ne, kuma Allah ya tabbatar. Kun ce tun yana ƙarami mahaifansa suka resu, kuma ku kuka ce mana sai da ya shekara 40 tukun a bayan ƙasa sannan aka naɗa shi manzo. Don Allah ya same su? Ya same su? A ina ya same su? Kuma Allah a al'adansa bai azabtar da mutane sai in ya turo musu manzo. An ce su yi sun ƙi, sannan Allah yake azabtar da su. Wa ma kunna mu'azzibina.
Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula.
Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina, mu ba mu kasance za mu azabtar da wani mutum ba ko su mutane ba, hatta na ba'atha rasula, sai mun aiko manzo mun ce su yi sun ƙi tukunna. In ji Allah tabaraka wa ta'ala. Ashe kenan duk ƴan uwa musulmi waɗanda suke ce iyayen annabi na wuta, wannan sai mu ce wa iyazu billahi, wa iyazu billahi za mu ce. Kuma mu masu ƙur'ani ya kamata mu yi bikin ƙona wa'annan littattafai fil ihtifalil karim, a cikin biki mai gagarumi, a kawo mu danna musu wuta. Kaji wani ce tab, yau kana ganin mun ƙona su, ba mu muka fara ƙonawa ba. Ku jira mu ku ji wanda suka fara ƙomawa, mazan farko suka fara ƙona littattafai kafin mu mu zo duniya ma, ƴan uwa musulmi. Allah ya ce walau anna ahlakanahum bi azabin min qablihi.
Walau anna ahlaknahum bi azabin min qablihi laqalu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanatabi'a ayatika min qabli an nazilla wa naqdi.
Allah ya ce walau anna ahlakanahum, inda a ce za mu halakar da mutane bi azabin, da wata azaba, min qablihi, kafin zuwan manzo, kafin zuwan alqur'ani, laqalu, da sun ce wa Allah, laula arsalta ilaina rasula. Allah ka san akwai azaba, me ya hana ka aiko mana manzo? Idan manzon ya kawo mana ayoyi, fa nattabi'a ayatika, mu bi ayoyinka, qabla an nazilla, kafin mu kaskanta mu wala wa nakhaza mu walakanta. Kun ga Allah yayi gaskiya. Ashe sai Allah ya aiko tukun kunki, sannan tukunna Allah yake azabtar da wanda suka kiɗin, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Wa amma Ibrahim, ku dubi Annabi Ibrahim mana, bai samu uwayensa a duniya ba, bai samu babansa ba, labarin bai zo ba, bai masa wa'azi ba, ya yarda da wa'azin. Ƙarshe Allah ya ce ɗan miye uban? Ɗan wuta ne, in baka faɗa, in ka faɗa baka yi sabo ba. Ƙwarai da gaske, ka duba suratul Maryam, In ji Allah ta ba wa zukuru fil kitabi Ibrahim.
وذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا.
Wa zukur annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa zukur naba'a Ibrahim, ka ambaci labarin annabi Ibrahim fil kitabi fil Qur'ani. In dai labarin annabi Ibrahim kake so wanda babu ƙarya a ciki, tafi alqur'ani cikin suratu Maryam. Innahu lalle shi Ibrahim kana ya kasance siddiƙan mai yawan gaskiya ne, baya ƙarya annabi Ibrahim, nabiya kuma annabin Allah. Gaban dogo.
إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
Kaga da annabi Muhammadu an samu yayi haka da iyayensa, ma samu abin da za mu faɗa. To yanzu wa ya ce mana mu faɗa? Har kuna ta faɗa a cikin duniya, wannan ya zagi wannan, wannan ya ƙaryata wannan. Littattafan ya kamata mu ƙona su, su daina yawo a bayan ƙasa da wannan miyagun maganganu. Wanda ya ce iyayen annabi suna wuta, a kawo mu ƙona su wallahi. Ka ambaci labarin innahu kana siddiqan nabiya. Labarin da nake so ka ba mutanenka annabi Ibrahim, annabi Muhammadu na annabi idh qala li abihi, a lokacin da shi annabi Ibrahim ya faɗa wa babansa wa'izan lahu, yana mai masa wa'azi, yace ya abati, ya babana, lima don me ta'abudu kake bautawa ma la yasma'u abunda baya ji, wala yubsiru abunda baya doguma gunki ne, ga ido kuru-kuru har da kunne amma bai ji bai gani. Annabi Ibrahim ya ce baban me yasa kake bauta masa? Wala yuguni an kashe ko ba zai kare maka komi ba. In kai rashin lafiya ba zai baka lafiya ba, in kai talauci ba zai azo. Don me kake bauta masa baba? Yace
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Yace ya abati, ya babana, inni qad ja'ani min al-ilmi, haƙiƙa ilmi ya zo min daga Allah, Allah ya naɗa ni annabi, ina samun wahayi daga gare shi. Malam ya atika, wanda kai bai zo maka ba baba. Yace babana fattabi'ini, ka bini, idan ka bini ahadika, wato huzif harful illa kenan, ahadika zan shiryar da kai menene siradan sawiya, madaidaiciyar hanya. Gaban Ibrahim ya ce wa ubansa,
يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Ya ce ya abati, ya babana, la ta'budi shaytana, kar ka bautawa shaytan, inna shaytana, lalle shaytan, kana ya kasance lirrahmani, dangane da Allah mai rahama, asiya mai yawan saƙon Allah ne. Babana kar ka bi shaytan. Ya ce masa
يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Annabi Ibrahim ya ce ya abati, ya babana, inni ni Ibrahim akhafu, ina jin tsoron ayyama saka azabun minar rahamani, azaba mai tsanani ta shafe ka daga Allah mai rahama. Yace menene? Fatakuna li shaytani waliya, sai ka zama mataimakin shaytan a cikin wuta. Yace masa
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم.
Qala, sai annabi Ibrahim ya ce, baban annabi Ibrahim ya ce wa annabi Ibrahim, anta ko aragibun an alihati, idan ragabu an ya biyo ta to korewa ne. Aragibun anta an alihati, yanzu nan kai mai kyaman abun da muke bauta ne Ibrahim. Malam kaji abun da tsohon ne ya yadda kenan? Bai yadda ba. Aragibun anta an alihati ya Ibrahim, yace menene?
لئن لم تنته لأرجمنك وهجرني مليا.
Yace Ibrahim, la illam tantahi, lallai in baka bar daga irin wannan maganganun naka ba, la arjumannaka, zan jefe ka sai ka mutu. Kai wahajurni, ka ƙaurace mini maliya, dogon lokaci kuma muri mai nisa, kan sake jin ɗuriyanka. Malam ya kori ɗan, ya yadda kenan. Don haka annabi ran ya buga ta nan, ya buga ta nan. Daga cikin roƙon ma da annabi Ibrahim ya yi, duk Allah ya karɓa masa, sai da ya ce Allah ya gafarta babansa, Allah ce bai so. Ya karɓi sauran. Falamma ta bayyana lahu.
فلما.